A halin da ake ciki, tsagin jam'iyyar NNPP a jihar Kano ya yi watsi da sakamakon babban taron ƙasa da aka gudanar a birnin tarayya Abuja, yana mai cewa zaman bai halasta ba. Shugaban tsagin jam'iyyar, Mas'ud Doguwa, ya ce an karya doka da ƙa'idoji, kuma ba za su amince da duk wani mataki da ya saɓawa umarnin kotu ba. Sai dai Sanata Doguwa ya jaddada cewa dole ne a fara sulhu na gaskiya kafin a gudanar da duk wani sahihin taro ko tsarin jagoranci a jam'iyyarsu ta NNPP. A halin yanzu dai wani tsagi na jam'iyyar hamayya ta NNPP a jihar Kano ya bayyana ƙin amincewa da sakamakon babban taron jam'iyyar da aka gudanar a Abuja. Tsagin jam'iyyar da ke adawa da ɓangaren su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa taron bai halarta ba kuma ya saɓa doka. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata hira da shugaban tsagin a Kano, Sanata Mas'ud Doguwa, ya yi da jaridar Punch, sa'o'i kaɗan bayan taron da su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka yi a Abuja. Tsagin NNPP ya soki taron jam'iyya. Mas'ud Doguwa, wanda tsohon sanata ne, ya ce ɓangarensa na biyayya ne ga dokar ƙasa kuma ba zai goyi bayan duk wani aiki na jam'iyya da aka gudanar ba tare da la'akari da shari'o'in da ke gaban kotu ba. A cewarsa, ba za a iya gina jam'iyyar dimokuraɗiyya bisa saɓa doka ba, domin mutunta kotu da dokoki shine ginshiƙin tsarin siyasa na gaskiya. Ya ƙara da cewa taron da aka yi a Abuja bai ƙunshi kowa da kowa ba kuma bai wakilci ƙasa gaba ɗaya ba. Sannan ya yi iƙirarin cewa an ware muhimman masu ruwa da tsaki daga tsarin. Ya ce abin da aka kira taron ƙasa ba komai ba ne illa taron Kano ko kuma taron Kwankwasiyya, domin ba a tuntuɓe su ba, ba a gayyace su ba, kuma taron ya kasance na ɓangare guda kaɗai. Shugaban tsagin NNPP ya nemi sulhu. Sanata Doguwa ya jaddada cewa dole ne a yi sulhu na gaskiya kafin duk wani sahihin taro ko tsarin jagoranci a cikin jam'iyyar NNPP. Ya yi gargaɗin cewa yunƙurin ɗora shugabanci ba tare da cimma matsaya tsakanin ɓangarorin ba zai ƙara tsananta rarrabuwar kai a jam'iyyar. A cewarsa, idan ana son zaman lafiya a NNPP, dole ne a kafa kwamitin sulhu na gaskiya tun farko, domin sai bayan hakan ne za a iya samun kai na ainihi. Haka kuma, Doguwa ya yi watsi da jita-jitar da ke cewa ɓangarensa na goyon bayan wani ɗan takara gabanin zaɓen 2027 da ake tunkara, musamman takarar gwamnan Kano. Ya ce 'yan jam'iyya da dama na cikin damuwa da rashin jin daɗi, don haka babu wani dalili na goyon baya ga kowane ɗan takara a wannan lokaci. Jam'iyyar NNPP ta yi sabon shugaba. A baya, kun ji cewa jam'iyyar adawa ta NNPP ta gudanar da babban taronta na ƙasa inda ta zaɓi shugabannin da za su jagoranci harkokinta na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Taron dai ya gudana ne a Abuja, babban birnin tarayya, inda wasu jigajigan jam'iyyar daga sassa daban-daban na ƙasar nan suka halarta domin tattauna muhimman batutuwa da zaɓen shugabanni. A taron, jam'iyyar NNPP ta sake zaɓen Ajuji Ahmad a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa ba tare da hamayya ba, abin da ke nuna amincewar 'ya'yan jam'iyyar da salon jagorancinsa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.